Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkan mu da wannan lokaci da kuma kasancewa a tare da wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, inda kai tsaye dai kamar yadda ko da yaushe a nake faɗa, kuna tare ne kai tsaye da Shamsu Shagon Niga, inda kamar yadda dai kullum nake alƙawarinta cewa insha Allah idan aka tashi zan yi ƙoƙari don kawo musamman sakamako na dambayen gasa waɗanda aka yi buga a Kano kenan, da kuma wasu 'yan dambaye da aka buga a cikin garin Sokoto, wanda a halin yanzu dai zan ce an tara ƙura, an tara ƙura. Ma kafin can ina jinjina ga godiya da kuma gambamawa ga masu bibiyan mako da yaushe, masu ba mu goyon baya, shawarwari da kuma jinjinawa. Haka zalika masu ba iya cire bada, masu iya cire abin su bada don ganin cewa wannan shirin ya kammala. Ina gaida kowa, ina kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Alhaji Ali Mai Zinar Gwagwalada, Alhaji Anafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Sani Jaman Sokoto, Alhaji Yahaya Baban Yara na Alasan Ogan Boye Sokoto, haka zalika dai da Kamal Katsina, da dukkan wanda na faɗi sunan shi da wanda ban faɗa ba. Jinjina da godiya ga mutanen Kano, su kan runkutukun ba magana sai na a ambato kowa da kowa. Yana mai fatan alkhairi da jinjina da gaisuwa. Wanda kamar dai yadda muka saba a program ɗin mu, gani ya kori ji ne, ba bayani ne ake zuwa kawai a zauna na baki ba. A dukkanin abin da ake ma bayani kana kallon shi, ba abu ɓoyayye ba. Wanda yau an buga dambaye ne kamar yadda kuka sani, na farko tsakanin Dogon Messi da Bahagon Alka Oje, sai Dogon Bahagon Zayanu da Mahaukaci Shagon Babba, haka zalika da kuma Shagon a Gantsare, wanda shi kuma ya yi da Ɗan Alin Bata Isakka. Wanda jama'a sani fa, wallahi gaba ɗaya waɗannan dambayen da aka buga na sarauta yau a garin Kano, dambe uku gaba ɗaya Gurmaɗa ne suka fito. An fidda Jamus biyu, wato Dogon Messi da kuma Mahaukaci Shagon Babba, an kuma fidda Bakode guda, wato Ɗan Alin Bata Isakka. Wanda a dukkanin kamar yadda nake ce mun kullum, wanda jiya ma na bayani cewa har yanzu ba kai lokacin da zaka yanke madambe hukunci ba. To lallai duk wanda kaga yana tsalle, yana jin daɗi, yana ihu, na musamman ganin cewa mutane takwas na Gurmaɗa sun yi qualifying, zan ce bai san nan ne ba. Amma dai kafin nan bari mu je kai tsaye kan wasannin mu gani ɗaya bayan ɗaya. Dambe tsakanin Dogon Messi da Bahagon Alka'oje, wanda Dogon Messi yana daga cikin wa'anda Jamus ke sa rai da cewa zai iya musu wani abu, inda dai to a yau dai ta bambanta, inda Bahagon Alka'oje shi ya bige Dogon Messi, wanda a kenan an riga an sake fidda ma Jamus ɗaya daga cikin waɗanda ake da ƙwarin gwiwa cewa za su iya taɓuka wani abu, wato shi Dogon Messi kenan, wanda kamar ɗaya da kuke gani bayan ma da aka buge shi, Dogon Messi da sai da ya yi sujuda ga Allah, ya gode ma Allah, sannan ya miƙe washi yawwa. To don haka dai yanzu idan za ku kun sani mutane dai biyar ne suka fito daga Gurmaɗa. To yanzu dai Bahagon Alka Oje kun gani ya buge Dogon Messi, wanda shine shi kuma mutum na shidda, mutum na shidda, saboda daman mutum biyar ne na Gurmaɗa suka yi tuwo a result jiya. Sai kuma dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayanu da Shagon Babba, wanda shi kan shi a Dogon Bahagon Zayanu yana daga cikin waɗanda Gurmaɗa ke sa ran cewa shi ma zai iya taɓuka musu wani abin a zo a gani, wanda da ya bigi Shagon Babba, wannan ya tabbatar da kenan a yanzu kuma sun kai su bakwai kenan. Wanda a Jamus duk da dai ba za a bari idan muka kai can daga ƙarshe zan muku bayanin wayanda suka rage, wanda Jamus zai mutum biyu kawai suka fito a wannan zagaye na biyu, yayin da kuma Kudu mutum ɗaya. Su kuma Gurmaɗa yau suna da mutum ɗaya har mutum takwas. Wai wai wai, yadda a baba mai turare ke cewa a duna manya sun zo, gumagumai su ko sun zo. To wallahi gumaguman nan duk na Gurmaɗa, wallahi duk wani gungume daidai gwargwado suna nan suna ta wucewa, wanda na ina tunanin a wayanda suka rage musu.
Ba wani mugun yawa ke gare su ba. Haka zalika dambe tsakanin ɗan Alin Bata Isakka shi da Shagon a Gantsare, wanda wannan dambe an yi ɗauki ba daɗi, inda dai damben still bai yi kisa ba, wanda daga ƙarshe dai babu yadda aka yi, sai dai aka yi no yes or no, inda kuna gani daga ƙarewa shi da Alin Bata Isakka komai bai ba, kawai ya duka ya ɗauki takarda da ya miƙa dai aka tabbatar da Alin Bata Isakka ya ɗauko no. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato dai Gurma da suka kai mutum takwas ya zo da suka fito suka wuce zagaye daga ba. La haula fi sha'atin lahi. Kai jama'a, walla wai kai bugun kaɗan ƙauye, in ji house, in ji Baba Dan Moyi mai bukatu bugun kaɗan ƙauye. Wannan da su ne jerin waɗanda suka fito ɓangaren Gurin Maɗa sofa a halin yanzu. Babu Alaka Oje wanda ya bige Dogon Messi, Shagon a Gatsare ya fidda ɗan Alin Bata Isaka, Dogon Isiya ya fidda Bahagon Maca, Bahagon Alaka Oje ya fidda Dogon, na'am, Dogon Messi, Dogon Dogo Mai Takwasara ya wuce an janye mai misali a zance kenan. Bahagon Yahaya ya bige Jiniyo Ramadan, a Shagon Jango ya bige Dogon Garkuwar Musa, sai kuma a Garkuwar Yahaya inda shi kuma ya bige a Shagon Boka, wanda wannan ya ba da amsar mutum a kenan na ɗaya har mutum takwas suka fito a ɓangaren Gurmaɗa. Afuwan, wato a na takwas shine Dogon Bahagon Zayano, wanda a su ne mutum takwas ciccici wayanda suka fito na ɓangaren Gurmaɗa: Bahagon Alka Oje, Shagon a Gantsare, Dogon Isiya, a Dogon Dogo, Bahagon Yahayan Tarasa, Shagon Jango, Garkuwa Yahaya da kuma Dogon Bahagon Zayanu. Su ne mutum na mutane huɗu da suka fito sufa yanzu a damben sarauta. Idan muka tsallaka kuma cikin garin Sokoto, yau ma kuma an yi dambe a tsakanin Shagon Tambuwal wanda kuke gani mai baƙin wando da kuma Bahagon Ramadan, wanda wallahi wannan yaron matashin ɗan dambe ne mai kawo ƙarfi yanzu. Da ya bigi Bahagon Ramadan, wallahi sai da ya kwaɓi lakan mai na kada ya haule da ya komai. Kun gani, la kai, la haula fi sha'atillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Dan Mo ya ce kulli dan uwan giya. Inda da aka dawo dai to a wanda shi Bahagon Ramadan ya yi ƙoƙari wallahi. Inda da aka dawo kuma a kasantuwar shi Allah baya da dole, winning daga Allah ne, wanda shi Bahagon Ramadan Allah ya so shi, inda ya hita a guje bai tsaya ba. Wannan yaron mai zafi ne, amma da ƙarshe sai da Bahagon Ramadan ya nuna mai na babba da yaro, inda ya mai wani arnan kisa nan da cikin garin Sokoto, wanda dama a yanzu Bahagon Ramadan babu wani ɗan dambe kwara ɗaya da zaka ce ya gitta mai cikin jihar Sokoto idan ka cire Jagon Jango. Kowa ya bige, kowa ya bige, duk wanda ya karɓa sunan shi mai sunan ɗan dambe, Bahagon Ramadan ya bige kowa. Sai kuma wani dambe wanda da nake matakin cewa kare ya kashe ragon laye, inda Autan Lagwaini ya bige Garkuwar Dutse, wato Bahagon Mai Bulala na da. Wannan damben dole dole zai baka mamaki tsakani da Allah. Shi ka shi kuma Garkuwar Dutse dole abu zai zo maka fushin na cewa muke damunsa, amma dai matashi matashi ne, wanda a matsayin shi na professional ɗin ɗan shi ya buga kuma ya je ya dafa a da kan shi, sai da ma ya taɓa yaron a nan. To abinda da yake magana a Wutar Lagwai ne dai, la ilaha illallah, an yagar ko dutse, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To haka dai dan ya kare. Sai kuma na gaba, wato celebrity kenan, wato a ɗan Hajiya Mai Kankana, inda suka yi wani ɗauke ba daɗi yau tsakanin shi da Autan Mai Takwasara, inda Allah misali ya yi mai kafa ya fi a ƙirga, wanda dama ya alƙawalin cewa damben su da Lagada wanda za a yi gobe, gobe ɗan Hajiya Mai Kankana da Lagada za su yi dambe cikin garin Sokoto, damben 100,000. Inna lillahi, banza ta samu kai na Hajiya, la ilaha illallah, inna lillahi, kayya, inna lillahi. Yau da Hajiya Mai Kankana mai tserewa ya wuce bayan fili, yau gashi dan Hajiya Mai Kankana ya kai mutum bayan fili da duka. Kai kai kai, inda dai da aka dawo aka ci gaba da ɗauki ba daɗi, wanda duban da cewa duk da dai shi da Hajiya Mai Kankana ya kai damben ne da tsoro, amma dai lalle lalle dukkanin damben da ɗan Hajiya zai buga, wallahi yakan tsaya ne a ciyu. An buge shi ya fi a ƙirga, ga kafa ga hannu, ya riƙe kafa, la haula, kayya, wannan kafar ta ɗan Hajiya Mai Kankana har saman iska.
Wanda dai a shi kan shi wannan cikin garin Sokoto aka gabatar da wannan damben a wanda yau dai gaskiya daidai gwargwado Gurmaɗa su ne suka yi winning ba kaɗan ba. Haka zalika akwai matashin ɗan dambe, wato Bahagon Bala Yaro, shi ma inda kuma a kamar na wuta wuta ya mai kamar nan ya kwan cikin garin da Sokoto ɗin, wa'anda wannan shine result so far na damben da aka yi a cikin garin Sokoto. Wanda jama'a, kamar yadda dai na yi bayani cewa dambe dai yana tafiya daidai wa daida, wanda insha Allah gobe ma kuma insha Allahu zan kawo kuma waɗanda za su yi dambe, kuma zan yi dai dukan dai abin da na saba, wanda ina fatan dai a kowa zai kwana lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace duniyar lahira. Allah Ubangiji ka ba mu abin da za mu ba wani. Allah Ubangiji ka hana mu zuwa yaƙuna wasu fuska don neman wani abu a wurin bawanka. Allah Ubangiji ya ba mu, ya hannunta mana samu wanda ba zai kai mu ga halaka ba. Janjina ga dukkanin masu kasancewa da wannan a tasha tawar kuma wannan program na Kundin Damben Sarauta, wanda kamar dai da na gaya muku, gobe insha Allah ba tare da wani lokaci bane ba, insha Allah dukkanin damben da aka tsara zan sanar da ku, kuma zan bi bita akan a yadda ni saba insha Allahu. Wanda da wanda nake cewa jama'a, akwai tasha tamu wadda ta Shagon Niga Dambe TV, wanda ina aza a tsofaffin dambe, sababbi dai da dukkanin da fira fira insha Allah. Da haka dukkanin mai buƙatar kallon wasu shirye-shiryen ne ya ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu ta a peji na wana Facebook, Shagon Niga Dambe TV, wanda a nan zan ce a ina godiya kuma ina muku fatan alkhairi, a kwanan lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.